Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya, shirin safe kuka kamo daga nan sashen Hausa na BBC. Mai zuwa maku 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka da Koriya ta Kudu suna gudanar da wani jerin atisayen soji kan yadda za su lakanci yadda za su kare duk wani hari da Koriya ta Arewa za ta kai. Miliyoyin yara a Philippines sun koma makaranta a karon farko tun bayan ɓullar corona. A Najeriya, 'yan bindiga ne suka sace mata 'yan biki da 'ya'yansu a jihar Katsina.
Akwai ta yayar tawa, sai 'ya'yanta guda huɗu, dukansu mata ne. Da kwada ɓarayin suka zo sun ce ina 'yan Kaduna, ina 'yan Abuja.
Wasu ɗalibai 'yan asalin jihar Zamfara Najeriya da ke karatu a ƙasar Cyprus na kokawa kan yadda rashin kuɗi ya jefa su cikin mawuyacin hali.
An kore mu yanzu, ba mu da wurin kwana, ba mu da wurin cin abinci, babu ko wasu ma kowa ba masu inda suke ba yanzu, kowa ya wace.
To duka waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan na karanto labaran duniya. Sunana Mustapha Musa Kaita. Koriya ta Kudu da Amurka sun soma atisayen haɗin gwiwa na soji mafi girma inda rabon da a yi haka tun a 2018. An ƙara rage yawan jami'an da suke wannan atisayen ne tun farko sakamakon neman zaman lafiya da Koriya ta Arewa wanda tsohon shugaban Koriya ta Kudu Moon Jae-in ya rinka yi, sa'annan a baya-bayan nan kuma annobar corona. Wanda ya gaje shi Yoon Suk Yeol ya dawo da wannan atisayen ne domin ƙarfafa wa sojojin ƙwarin gwiwa. Sai dai Koriya ta Arewa ta yi watsi da wannan atisayen inda ta ce duk shirye-shirye ne na yi mata kutse. Ana tuhumar tsohon Firayim Ministan Pakistan Imran Khan ƙarƙashin dokokin ta'addanci bayan ya zargi 'yan sanda da jami'an ɓangaren shari'a da kamawa da azabtar da wani ɗan jam'iyya. Ana sa ran lauyoyinsa za su soma shirye-shiryen karɓo belinsa da zarar an kama shi. Ɗaruruwan magoya bayansa ne suka taru a wajen gidan Mr. Khan ɗin a cikin dare inda suka yi barazanar ƙwace iko da babban birnin ƙasar muddin aka kama shi. A farkon shekarar nan ne majalisar Pakistan ɗin ta tsige ɗan wasan na kurket wanda ya zama ɗan siyasa. Haka kuma tuni aka haramta kafafen watsa labarai daga ruwaito duk wasu kalamansa.
PEMRA को इस्तेमाल, पेमरा भी आ गया। पेमरा कहता है कि जनाब Imran
Mr. Khan ɗin ke ke cewa suna amfani da hukumar PEMRA ta Pakistan mai sa ido kan kafofin watsa labarai ta intanet. Yanzu PEMRA ta ce ba zan iya bayyana ra'ayina ba, me Imran Khan ya yi da za a yi masa haka? Dan na ce ba zan yarda da gungun barayi ba shine wani laifi? Miliyoyin yara a Philippines sun koma makaranta a karon farko tun bayan ɓullar annobar corona sama da shekara 2. Kusan rabin makarantun ƙasar sun koma gadan-gadan inda ɗalibai suka koma zama cikin aji. A akasarin makarantu, ɗalibai na shiga suke kafa layi domin a duba zafin jikinsu, sa'annan sai su wanke hannuwa. Akwai wasu makarantun da har yanzu ta intanet suke karatu, duk da illoli musamman na ƙarancin fahimta da ake ganin yake tattare da karatu ta intanet zalla ga yara masu tasowa. Wasu hukumomi dai sun yi kiyasin cewa kashi 1 cikin 5 ne na yaran da suka kai shekara 10 kawai za su iya karatu da kyau a ƙasar. Gwamnatin Philippines ɗin ta ce tana sa ran duka makarantu za su koma karatu kamar baya nan da watan Nuwamba. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Zelensky na Ukraine ya gargaɗi Moscow kan batun yi wa sojojin Ukraine da aka kama shari'a. An kama sojojin ne tun a lokacin da aka yi wa birnin Mariupol ƙawanya. Mr. Zelensky ya ce Rasha za ta wuce gona da iri, kuma idan ta yi haka to Ukraine za ta rufe duk wata ƙofa ta yarjejeniya. A wani jawabi da Mr. Zelensky ɗin ya ce akwai rahotannin da ke cewa Rasha na shirin gudanar da shari'a a fili a ranar Laraba mai zuwa, wadda ta yi daidai da ranar tunawa da samun 'yancin kan Ukraine.
Якщо це мерзенне судилище відбудеться, якщо
Mr. Zelensky ɗin kenan yake cewa idan aka yi wannan zaman kotun za a take duk wasu dokokin ƙasa da ƙasa kuma za a iya yin cin zarafi. Mr. Zelensky ɗin ya yi barazana cewa har abada Ukraine ba za ta sake tattaunawa da Rasha ba idan Rasha ta yi wannan shari'ar. Gwamnatin Japan ta bayyana cewa an gano akwai ma'aikatu sama da 10,000 da ke tilasta wa ma'aikatansu aiki fiye da lokacin da aka ƙayyade na aiki. Ma'aikatar ƙwadago ta ƙasar ta ce ta gudanar da rangadi a faɗin ƙasar a wuraren aikin da ake zargin su da saba ƙa'idar aiki. Cikin saba ƙa'idojin da ake yi akwai kashi 1/4 na ma'aikatan da ke sa ma'aikatansu aiki na ƙarin sama da sa'a 100 a wata. A 2019 ne aka bijiro da wata doka da zimmar za ta rage yawan sa'o'i masu tsawo da ake shafewa a wurin aiki. Rahotanni sun ce ma akwai ma'aikata da dama a ƙasar da ko hutu ba sa yi. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni inda za mu haro daga Koriya ta Kudu. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, Amurka da Koriya ta Kudu suna gudanar da wani jerin atisayen soji kan yadda za su lakanci yadda za su kare duk wani hari da Koriya ta Arewa za ta kai. Wannan shine karo na farko da ƙasashen biyu ke gudanar da irin wannan atisaye a cikin shekara 4, kuma ana nuna damuwa matuƙa cewa hakan zai iya tsokano Koriya ta Arewa. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Dukkanin ƙasashen biyu dai, Amurka da Koriya ta Kudu, sun yi amanna cewa barazanar Koriya ta Arewa na ƙaruwa kusan a kullum. Saboda haka suke ganin gara su tashi tsaye su fara shiri kada ta shammace su, domin ba a kama kareren farauta. Akan hakan ne a cikin kwana 9 da ke tafe sojojinsu za su riƙa yin wannan atisaye domin lakantar yadda za su murƙushe duk wani hari na Koriya ta Arewa ta hanyar amfani da dakaru da jiragen yaƙi na sama da kuma na ruwa. Ƙasashen za su riƙa wannan gwaji ne don sanin yadda za su kare babban birnin Koriya ta Kudun Seoul da kuma yadda za su iya rama kura aniyarta, wato kaiwa Koriya ta Arewa hari. To sai dai a nata ɓangaren, Pyongyang na ɗaukar wannan mataki na Amurka da Koriya ta Kudun a matsayin wani shiri na mamayarta. A don haka ne ma ta gargaɗe su da cewa abin zai iya kaiwa ga yaƙi. Da wannan ana fargabar cewa Pyongyang za ta iya mayar da martani ta hanyar yin gwajin farko na makamin nukiliyarta a cikin shekara 5. Mataimakin ministan tsaro na Koriya ta Kudu ya ce kada a ga laifinsu idan Koriya ta Arewa ta fake da atisayen nasu a matsayin wani dalili na kai hari, domin a cewarsa ba su ga ta zama ba kan yadda kullum suke cikin haɗarin zama da maƙiyi, dole ne su kwanda shiri.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya. A yankin Dutsen Ma cikin jihar Katsina ana ci gaba da juyayin sace mata 'yan biki da 'ya'yansu a wani hari da ake zargi 'yan fashin daji ne suka kai cikin ƙarshen mako. Wani makusancin matan ya ce taron bikin a ƙarshe dai ya rikide ya koma na jimami da tashin hankali a ranar walima. Yayin da akan titin Jibiya zuwa Batsari ma 'yan fashin daji suka datsa hanya tare da farwa matafiyan da suka je cin kasuwa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina dai ta ce jami'an tsaro na yin iya bakin ƙoƙarinsu, kuma a baya-bayan nan sun jikkata wani kasurgumin ɗan fashin daji a yankin Danja. Ga Aisha Shariff Baffa da ƙarin bayani.
Wani makusancin matan da aka sace ya shaida wa BBC cewa tun farko an sace mata bakwai da 'ya'yansu uku kafin daga bisani a sako mace biyu da yaro ɗaya bayan an kwashe su cikin talatin dare. Shaidan ya ce a baya-bayan nan 'yan fashin daji sun zaɓaɓa hare-hare a kan garin na Dutsen Ma da kewaye.
So akalla ne da suka shigo sun ɗauki mutum 10. Akwai ta yayan tawa sai 'ya'yanta guda huɗu, dukansu mata ne. Da kwada ɓarayin suka zo sun ce ina 'yan Kaduna, ina 'yan Abuja. Kuma sannan daga cikin ɓarayin mutum biyu ne kaɗai suka sa suka riƙa fuskar su.
Shaidan ya ce a zargin su masu tseganta wa 'yan fashin daji bayanai ne a Dutsen Ma suka kwarmata batun bikin wanda ya samu halartar baƙi daga wasu jihohi. Mai magana da yawan 'yan sandan Katsina SP Gambo Isa da ke tabbatar da alkuwar lamarin ya kuma ce su gargaɗi mutane akan su guji bukukuwan sharholiya kuma su riƙa neman ɗaukin jami'an tsaro a duk lokacin wani muhimmin taro.
Gaskiya ne wannan al'amari ya faru inda suka zo da misalin ƙarfe 1 na dare suka kwashi mata wajen guda 9. A ciki jami'an mu sun je an yi harbe-harbe da barayin nan, kuma a ciki an samu mata uku daga ciki, guda shida su ne har yanzu ake ƙoƙarin neman su da yardar Ubangiji.
A yankin Batsari wani mazaunin wanda ya nemi a sa kai sunansa ya faɗa wa BBC cewa 'yan fashin daji sun sace wani direba da fasinja bayan sun tafi tafiyar da suka je cin kasuwar Jibiya. A cewarsa yankin na cikin tashin hankali don kuwa da zarar ya ce ya tunkaro.
To sai a gafarce mu kan rashin kyawun wannan sauti. To yanzu dai muna Najeriya, inda makusantan wani fitaccen malamin addinin Musulunci a garin Guru a cikin jihar Yobe, Najeriya, da ake zargin wani soja ya harbe a ƙarshen mako, sun ce ba za su taɓa yafe kisan da aka yi wa Sheikh Goni Aisami ba. A yau ne ake gudanar da addu'o'in sadaka uku bayan wani soja ya kashe malamin a lokacin da malamin ke rage masa hanya a cikin motarsa a ranar Juma'a da daddare. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe, wadda ta tabbatar da kama sojoji biyu bisa zargin su da hannu a lamarin, ta ce tana ci gaba da bincike. Alaramma Alhaji Gana dan uwa ne ga marigayi Sheikh Goni Aisami, ya kuma yi wa Muktar Adamu Bawa bayani kan halin da suke ciki.
Hali dai yanzu da yana cikin dai hali dai na hankali dai mutane ya tashi saboda jimamin mutum ne mai mutane ko mai kula da mutane, mai ɗaukar nauyukan mutane. Da kuma mu a matsayin mu kaman na 'yan uwa muna nan dai muna haƙuri da abin da ya faru, tunda Allah haka Allah ya kaddara, kuma shi dan uwanmu ya yi shahada. Malami ne na addini, yana karantar da addini, kuma yana da mu'amala mai kyau da mutane. Duk lokacin da zaka zo gida, inda yana gari, in ka zo gida zaka same a falonsa, ba a rasa mutane a ciki. Mutum ne mai taimakon mutane kuma karantar da mutane addini.
To gashi ka ce kai kani ne, ya ka ji da labarin rasuwarsa?
Eh to, labari yadda muka ji dai, mu dai kan sai dai mu gode ma Allah subhanahu wataala, tunda haka Allah ya kaddara mana. Amma kuma dole hankalinmu ya tashi saboda irin kisa da aka masa, kisa ne na gilla.
An ce harbi ne har kuma ba ɗaya ba.
Eh, harbi ne, harbi ne, kusan harbi wajen uku a jikin shi.
Yaya batun iyali, wani hali iyalinsa suka shiga bayan wannan al'amari?
Mutane suna cikin damuwa ƙwarai da gaske tunda wannan abin ya faru. Yana da mata biyu, yana da yara kusan 13.
Ko zuwa yanzu akwai wanda sun zo muku haka kila daga ɓangaren hukuma haka su taya ku ta'aziyya?
Kaman kwamishina da sauransu sun zo, sannan kuma kwamishina ya nuna cewa akwai wakilai na gwamnati za su zo su.
Wannan gwamnatin jiha ne haka?
Eh, na jiha, eh. Sai kuma Senate President, wanda shi ma yanzu haka ya turo tawagarsa su sun yi ta'aziyya.
Amma daga su wajen jami'an tsaro haka, ko kun ji daga gare su?
A jami'an tsaro ba wani wanda ya zo mana ta'aziyya jami'an tsaro dai a yanzu. Yawwa, sai dai akwai area command da jiya suka aka turo, commissioner police ya turo su akan zo su ɗauki hoto, kuma har wajen jana'iza, har makabarta da su aka tafi wannan 'yan sanda.
To ku daga wajen ku ana cewa ga waɗanda ake zargi da aikata wannan kisa, me kuke cewa game da al'amarin?
To mu dai alamu dai, mu dai a ɓangaren mu, mu dai wanda suke wannan abu dai, mu dai a family dai gaskiya mu ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba kan abin da aka yi mana. Babu maganar yafiya.
Wato kamar kuna son a bi kadin abin da aka yi wa shi malam.
Yawwa, dole a bi kadu, a gwamnati bi kadu akan abin da aka yi mana, saboda kisa ne aka yi na gilla. Saboda haka mu ba za mu yafe ba.
Eh, amma takamaimai me kuke so a yi?
Eh to, da wanda suke da alhaki akan abin ya kamata su biya diya da kashe dan uwanmu da aka yi. Yawwa, tunda an ce jami'an tsaro ne suke wannan abu, to kaga dole gwamnati ta kula, ta sa ido, ta yi binciken da ya kamata, kuma a biya haƙƙin na diya na kashe dan uwanmu da aka yi. Saboda yana da yara, yana da mata, yana da baya, kuma an bar su.
Su 'yan sanda ba su yi muku ƙarin bayani ba, duk da sun yi kame haka, su ce ko ga matakin da ake ciki na bincike?
Eh, binciken su yake ce sun kama mutanen, mun je sun ce suna da hannun su mutanen a jaji maji kenan, mutanen guda biyu sun ce, amma sun tura signal zuwa Damaturu, zuwa tafi da su zuwa Damaturu. Yawwa, to kuma yana je daga baya an ce an tafi da su Damaturu.
To amma ya kuka ji waɗanda ake zargi ana cewa jami'an tsaro na sojoji waɗanda su ne suke da alhakin kare rayukan al'umma, amma kuma shi malam ana zargin a hannunsu wannan abu ya kasance?
To shi ne yanayin taɓarɓarewar al'amari ne ya kawo haka. Tunda mutum da zai zo ya kare ran mutum kuma shi ne zai kashe mutum. Saboda yana ga yana da makamai, zai abin da ya ga dama.
Alaramma Alhaji Gana kenan, dan uwa ga marigayi Sheikh Goni Aisami da ake zargin wasu sojoji da kashe sa. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa Kaita ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumudumin su. To tun a farkon shirin kun ji cewa gwamnatin Japan ta bayyana cewa an gano akwai ma'aikatu sama da 10,000 da ke tilasta wa ma'aikatansu aiki fiye da lokacin da aka ƙayyade na aiki.